Thunder Blowers Online TV. Thunder Blower.
Yau Aminu Jaji ya ƙara tabbatar da wannan raɗe-raɗin da ke yawo cewa akwai yiwuwar za a janye ɗan takarar ku na Bakura ya koma jam'iyyar PDP. A baya kuma da ma zargi na cewa ana ba son a yi mai tayin mukami domin dai a ga cewa ta ko halin kaka bai yi takara a jam'iyyar nan taku ba, ko kuma ya aje muku takarar ku ya watsi da ƙwallon mangwaro ya huta. Shin ya kuka karɓi wannan magana?
Magana shi Honorable Bello ɗan Kande Gamji Walin Bakura. Wallahi wannan magana muna sane da ita.
Ta faru.
Kwarai da gaske, kuma duk barazan da suke mishi duk muna sane. Kuma ina son tabbatar maka nan al'umma suna kallo na, duk tayin da sun kai mai da duk barazan da sun kai mai kuma suka keɓe shi gehe, to kamar sun je gidan rediyo ne sun wani don sai ta ya kai mana feedback. Duk sirrin da sun kai da Honorable Bello ɗan Kande Gamji Walin Bakura, wallahi kamar da ni da sauran mutanen mu suke yi. Dan dalili, shi mutum ne mai amana, ko mutum ne mai gaskiya, ko mai son aka manta gaskiya. Ai ina sane, bari ma wani bayani. Ai ina sane da suka ce za su ba shi naira miliyan 100. Wannan duk muna sane.
In ya bar jam'iyyar APC
Ya bar jam'iyya, kuma muna sanar cewa za su mai da shi a sai commissioner ministry for local government to affairs inda ya bari. Kuma muna da labarin sun ce za su hana shi zaman lahiya ko da ya ci wannan zaɓe inda bai dawo bisu ba. Kuma muna da labarin cewa za su ta kamai da ɓalli ko na ya ko na ma na zargi ko na kusan naira biliyan 70 a ma'aikata ce. Duk muna da labari. Sannan duk abin da sun kasan sun yi da Bello ɗan Kande Gamji, na faɗa maka, wallahi sai ya taka mota ta ya tai ko Kaduna ko Abuja ya faɗa mana abin suka ci. Dan ba su ma iya da shi, su ma bashi suna bari. Dan shi ya riga.
To ba ku tsoron ya taɓe?
Bai hita.
Bai hita APC.
Ai cikin mutane masu amana na Abdulaziz Yari, to in bai yi na uku ba zai yi na huɗu ko na biyar.
To akwai amana gidan siyasa?
Eh, akwai shi, akwai amana.
Kai ka yadda akwai ta?
Wallahi akwai ta. Ai akwai wanda ka cewa wai siyasa ba ta da amana, ko siyasa ta amana ce, ko siyasa kaza ce. To in ka ji mutum na faɗin waɗannan abubuwa, ƙaramin ɗan siyasa ne. In ka kai ɗan siyasa, ka kai cikon ɗan siyasa, to dole cikin ka ka ɓoye wani sirri.
Yanzu idan Allah ya kaddare party primary ɗin ku yana ƙara zuwa ne, na ganin kuna da ƙasa ga shekara guda yanzu a koma yin party primaries. Idan su suka koma dawa suka ce suna son shiga primary da ku saboda Su 'yan ɓangaren waɗanda kuke kirarin ko kora sun ce ba su kori ba, su 'yan ɓangaren distinguished senator, saboda ya faɗa a hirar da muka yi cewa Allah ya kai mu next convention za su nuna muku cewa su adda jama'a, saboda ya yi imani haka Allah sojoji da 'yan sandan da aka yi wani wancan karo aka hana mashi shugabancin jam'iyya, yanzu ba ku da su, bai da su, don haka za a gwada ƙarfi.
Su suwa?
Shin kuna iya shiga firamare da shi a wannan, sorry, wannan congress ɗin da za a yi kuma ku koma kawa shugabancin jam'iyya?
To ba rami mai kawo rami.
Kamar ya?
To ni ban san don an kore. To me ba rami mai kawo rami?
A to in ka kore bai dawo jam'iyyar.
To ta ina zai dawo? Mun rubuta an kore a matakin waɗin shi da jiha da To can su To wanda ya jaya da Buhari, Buhari ya magana bila ya ce duk wanda adda kisa janyi, ya ce shi ba a bashi takarda ba, ya shike da Buhari shugaban kasa?
To ai ce ba a bashi Ina so ka gane. Bar shi wannan.
Buhari mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya ta yi conference a Bila, ya haɗi duniya ta gani. Kuma mutumin da aka tunanin zai yi jayayya da wannan abu shine Adam Oshiomhole, dan shi a shugaban party na Najeriya na APC. Amma ya ta takarda an haka mai, shi ya fara zuwa ce ya je ya kisa kisan da aka gare. Sannan sauran al'umma shi tisin musanta Kabiru Garba Marafa duk ya yi su, shi da yadda kes, amma duk sun ka janye. Shi ko har zuwa yana magana yana wai yana misa ta wai yan tagwaye. Muke ana magana wadda a reasonable ka kawo ɗan tagwaye, wai yana magana Buhari ya ƙyale shi. Na san har nan wurin hira ka yan tagwaye ya kawo, ya ce ai ga MC yan tagwaye nan, wai yana abu yana nuna shi Buhari ne zan wannan yana yi ne don jama'a su dan samu sauƙin.
Kuma akwai ma ilimi da yawa tattare da barkwancin da yake.
To sai ya zo yana ce yana haɗa mu wanga abu, ba wai ni ne faɗi ba, ba kai ka faɗi ba.
Shi yanzu kuna iya shiga congress da shi kuma kafa shugabancin jam'iyya, don shi ya kira.
To a matsayin shi nawa?
Yana iya kada ku ko ku koma.
Ta ina structure gare shi? Ka auna nan Bungudu, na yi magana da wani yaron shi, na ce shin wai ku kun tabbatar da mun ku structure ko mun yi ku dattawa ko muna nan da structure na mu ba wanda ya balle muna? Shin misali kai in kun ka ce kai a matsayin ka na yaron Santa Kabiru Garba, shin ta yaya za ku yi da mu ko da structure? Sai ce ai Bungudu suna da gora. Sun ce to Wanda suka ya kasance takarar ciyaman yanzu a PDP.
Waye gora? Ina nufin me matsayin shi a APC, a PDP?
Amma yaron Kabiru Garba Marafa ne, yaro ne haka matashi, kanina ne ma haka.
Sai ce ai, sai ce to yanzu shi Gora zai yi jayayya da na Bature na huce a ƙasar Bungudu. Na ce zai yi jayayya da Zannan Bungudu a ƙasar Bungudu, zai iya jayayya da shugaban fatin Bungudu. Shi ya Gora da na san wa a Gora. Na ce to ai ina gaya maka, duk wanda ɗan Zamfara wanda a halattaccen ɗan jam'iyyar APC ko mai hankali, wala ya san mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, structure ne ta APC ta jihar Zamfara ba ƙaramin ƙarfi gare ta ba. Ina maka assurance, ko kayan azumi wanda an ka ba, ina Abuja, abunda an ka ware an ka cire gaba na naira miliyan 565.
Kun ka raba?
Wallahi su Kayan azumi naira Miliyan ɗari biyar da sittin da biyar.
Kayan azumi a Zamfara. Rabin biliyan. Shi ne ce rabin biliyan.
Kwarai da gaske. Kuma ana cikin wannan abu da sati guda ce to a maza maza a jera wasu kuɗi saboda sallah babba za ta zo, saboda sayan shanu da raguna, saboda in lokaci ya ƙure to za a samu matsala, ba a samu haɗa su nan take. To nan mun ka tsire ma wannan gwamnati sabuwa, dan ita ba ta da tsari. Kayan ta tsara sayan ragunan, mu mun riga mun hidda kuɗin mu, muna da su ƙasa, akwai kaya wallahi. Muna da kaya, in dai magana kaya ce, wallahi ka kiyaye mu.
To ai ba magana, to ai magana popularity ake yi na mutane, ba kaya ba.
To popularity, su mutane bi ka kawo popularity in baka da kaya?
To yanzu mu je Alhaji Bashiru.
Hanci za ka gwada mutum ko huskar ka za ka gwada mutum ya bi ka?